أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkanmu da saduwa a wannan rana ta Lahadi, wacce muka saba saduwa a wani masallaci mai tarin albarka, masallacin Jambulo Sukan Gate. Allah ya amfana da mu da abin da muke karantawa. Allah ya sa ya zama hujja ganin ba hujja akan mu ba. Muna karanta littafi mai tarin albarka, Riyadu Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, wanda aka sani babban malami ne Al-Hafiz Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf An-Nawawi, Allah ya masa rahama. Muna na babu 65, babu dhikril maut wa qasril amal, wato babun da yake ambato mana mutuwa, bayani akan mutuwa da kuma kwaɗaitar da mu mu taƙaita buri. Ya zanto mutum ya zanto kar ya dogon ya kullum burinsa duniya, burin ya zanto lahira ita ce muhimmiya a wajensa, amma duniya ba an ce kamar ce domin a duniya ake samun lahira. A duniya ake so ka amfani da duniyar ka nemi lahirarka, ka ji daɗi a duniya, ka ji daɗi a lahira. Kai ƙoƙari ka amfani rayuwarka, ka ganta ainihin a cikin kabarinka da farko, sannan kuma ka samu ainihin girmama gobe kiyama a kai ka gidan aljanna, gidan da kai ba za ka iya ginawa da kanka ba. Duk wani makhluk ba zai iya ginawa ba. Haka za a zo a yi ma shi irin na ƙasaita, irin wanda tunaninka ma kai ba zai kai ba. Allah subhanahu ta'ala ya azabta mu da wannan samun wannan ni'ima tasa. A kamar yadda in ba a mance ba, muna nan akan ayoyin da Malam ya kawo, kuma mun kai ƙarshen suratul mu'minun, wanda shine karatun ma na wancan sati. Satin da ya gabata Allah ya sa bana nan na yi tafiya, kuma na sha'afa kwata-kwata ban yi waya ba. Eh, ina ga sai ba sallar isha na tuna. Eh, a taya ma addu'a, yaro ne ya tafi makaranta, to shine na kai shi. To Allah ya ba da albarka a cikin karatun, Allah ya sa yayi wanda zai amfani kansa ya amfani kuma al'umma gaba ɗaya. Ayat za mu tashi akan da shi ita ce aya ta ƙarshe a wannan babi da Malam ya kawo a cikin jerin ayoyi. Ita wannan aya ta zo ne bayan ayoyi ƙwaya biyu. Bayan ayoyi cikin suratul Hadidi da suka yi bayani gobe kiyama me zai faru. Aka yi bayanin mummunai ga irin sakamakonsu. To sai aka yi bayani na ainihin kafirai kuma ko munafukai. Su ko me sakamakonsu? Kun san munafukai a duniya suna tare da wa? Suna tare da musulmai. Duk mutum da zo sallah a masallaci ai kaga naka ne. Ba za ka iya cewa ba naka ba ne, don kuka san zuciyarsa ba. In ka zo mutum ya zo masallaci ya sallah yana shiga al'amuran musulmai, waye zai masa hukunci da munafunci? Sai ubangijinsa, shi san zuciyarsa. To bayan an gama yanke wannan hukunci, munafukai suna tsammanin mummunai ne, suna ta bin haske kawai sai a katsa hasken, sai a sa wata katanga tsakaninsu. Sai su to ina wasu to a koma baya ku nemo hasken, ana da su dawo duniya su nemo hasken nasu. Eh, ilarji wara'akum faltamisu Nura. Eh, ku dawo baya, sai a ce musu ku dawo baya, ku tsaya nan ka tafi min nurikum, ku tsaya ku dan dosan hasken ku. Sai a ce musu irji'u faltamisu Nura, koma baya mana ku samu hasken. To ai wala ta hina mana su ko babu dama, an riga an gama aiki. Kuma sai Allah ya kawo ku sau uku shine kafirai. To wannan kuma ayar ita ta zo game da ainihin ita kuma tana jan kunne ne ga mummunai.
Wanda addini tsakaninsu da annabinsu ya yi musu tsayi. Duk da ayar da wasan sahabbai ta sauka, amma ayar ta fi aikatuwa a wannan lokaci namu. Alam ya'ni lil ladina amanu, har yanzu lokaci bai ba ga wanda suka yi imani, an takhsha qulubuhum li dhikrillahi, zuciyarsu ta kaskantar da kai, ta sunkuya, ta nuna ba kowa bace idan an ambaci Allah, ta nuna ita ba ta gaza, ta nuna kaskancin, ta nuna girman Allah, ta nuna iya Allah isa shi ne, har ma ta zubi da hawaye. Har yanzu lokaci bai ba ga mummune, har yanzu. Allah ya ce wa ma nazala min alhaqi, kuma ba za ta har yanzu ba za ta kankance daga abin da aka saukan mata na daga gaskiya ba, wato shine Qur'ani ko wannan manzo da ya zo da gaskiya, a gaskata shi kuma a yarda da abin da zo da shi, a aikata abin da ya zo da shi, a yi masa biyayya, a yi wa Allah biyayya, abin da ya ce a yi a yi, abin da ya ce a bari a bari. Har yanzu sai Allah ce to wala yakunu kallazina utul kitaba min qabl, kar su kasance kamar waɗannan wanda aka ba wa littafi kafin su. An ba Yahudawa littafi kafin Annabi Isa ko? Da Annabi Isa, kafin Annabi Isa ya zo an gaya masa Annabi Isa zai zo ko? Da ya zo sun yarda da shi, sai suka kafirce masa. Kun ga ai littafin bai amfane su ba kenan. Sai Allah ya fushi da su saboda sun sani sun take. Haka lokacin da Annabi Isa ya zo, Kiristoci suka yi imani da shi, ya yi bushara da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da Annabi ya zo sun imani da shi, har Allah yake siffata su cewa sun san Annabi kamar yadda suka san ‘ya'yansu. Alladhina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda aka ba wa littafi sun san shi, shi wa kenan? Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar da suka san ‘ya'yansu. Ɗa fa, ai ko wanda zai ci kusa ɗansa ko kyakkyawan san din da ɗansa ya shiga, ko ya girma zai ce ai wannan ɗana ne, jini na ne wannan. To su ma Kiristoci sai suka yi me? Sai suka kafircewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka kiyarda da shi. Kuma kafin wannan ma su Kiristoci da su Yahudawa wannan aiki suka yi wa littattafansu, sun caccanza littattafansu. Da lokaci ya tsayi, faƙala alaihimul amadu, da lokaci ya tsayi sai suka caccanza abin da suka caccanza da son zuciyarsu. Kun san a Taura da Linjila ba su samu kariya daga Allah subhanahu ta'ala kai tsaye ba. Daga lokacin da annabinsu ya riga ya bar duniya, to shikenan fa an ƙyale shi a hannun malamansu. To haka lokacin da ya tsayi, son zuciya yana shigowa, a cire wancan abin ya saba wa ainihin son zuciyar wannan shugaban wannan lokacin, ko wannan ainihin fadar na wannan lokacin, wannan babban malamin, an sai a yi wani taro na gangami don a canza ainihin wasu ainihin ayoyi daga cikin Bible, a tsohon alkawari, sabon alkawari. Duk sun yi wannan lokaci-lokaci har suka tabbatar abin suka tabbatar, sau kore abin zai kore. To shine Allah ta'ala a cikin Qur'ani ya ta magana akan su cewa sun caccanza, sun kakkatar da abin da yake na gaskiya, sun kawo son zuciyarsu. To da annabi ya zo, ke suka karyata da Yahudawa da Kiristoci suka haɗa kai, suka karyata shi gaba ɗaya, gaba ɗayan suka kafirta kenan. Daga lokacin da aka yi alƙo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk wanda yake duniya to ɗayan biyu ne, ko musulmi ko kafiri. Har a naɗe ƙasa haka za a tafi. Ko kai da Annabi Muhammadu ka zama musulmi, ko gida ya da Annabi Muhammadu ka zama kafiri. Idan ka yi munafunci wani kana can gidan dai, gidan kafirci. Kuma ya kuma muni ko? Domin azaba ba daidai take ba da ta kafirai ba. Munafiki azaba ba daidai take ta kafiri ba. Domin Allah subhanahu wa ta'ala cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Su a wutan ma su ne ƙarshe, daga zuwa wani ba su ya wuta ƙasa. Su ne ƙarshe, kuma su ne shimfiɗa wuta.
Kun san ita wuta darakat ce. Eh, hawa ƙasa, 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 ƙasa. Ita kuma aljanna darajat. Kana sama, kana sama, kana sama. Yasa Allah sallallahu alaihi cewa idan gobe kiyama ta yi, duk musulmai na wani al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowa za a ce masa ya zo ya karanta Qur'ani. Ba da ba kowa da Qur'ani ba. Annabi zai yi sahibul Qur'ani. Ba sai ne hafizul Qur'ani ba. Ku gane bambancin. Ba za ka yi da hafizul Qur'ani, sahibul Qur'ani. Eh, ka zo ka karanta abin da kake karanta kamar yadda kake karanta a duniya. Inda ka tsaya, to dai inda aya ta kare, to nan ne ƙarshen daraja. Kana karanta aya ɗaya, daraja, kana ƙarawa daraja, kana ƙarawa daraja. Ita aljanna daraja ne, ita kuma wuta darakat. Allah ya kiyaye mu. Kafirai, Yahudawa suka kiyarda dawa da Kiristoci suka kiyarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun zama mai kenan? Kafirai. Duk ayoyin Qur'ani dan Allah ne ya ta kuka kitaba ahli kitab, ahli kitabi, dan an ce ka ci yankan su, ba na musulmi ba ne, ba na musulmi ba ne. Don da musulmai ne Allah zai faɗa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Wa qalat al-yahud Uzairu ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Sai Allah ce dhalika qawluhum bi afwahihim yudahiquna qawla alladhina kafaru min qabl. Har suka fita. Duk wanda ya jingina wa Allah da, ya jingina wa Allah da, ya zama kafiri. Kowaye ba a jingina wa Allah da. Kai hatta gajiya ba a jingina Allah, bare ka jingina masa da ko mata. Shi ba shi ne mahalicci, ba wanda ya halicce shi, shi ne mahalicci. Duk wanda gani a duniya shi ya yi shi. Kowane ne ya gani a duniya, komai girmansa ko kankantarsa, komai darajarsa, kuma zai darajarsa, Allah ne ya yi shi. Ko duk abu da gwamnati ya mallaka Allah ya ba shi. Duk wata ni'ima shi yake bayarwa, shi yake rarraba arzikinsa a tsakanin bayansa yadda ya ga dama, kuma yadda ya ga ya dace ya ba wannan, ya hana wancan, ya dumbuza wancan, ya yi wa wancan, ya hana wancan. Tsarinsa ne wannan, kuma akwai hikima a ciki. Ba irin tsarin kawai tsari na ni ba hikima ba lallai idan to akwai hikima ne haka ba. Shi ko in yayi duk inda ya sa akwai hikima, ka gane ba gane ba, akwai hikima a ciki. Kuma Yahuda da Kiristoci abadan ba su taɓa yadda da kowa. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mu. Walan tarda anka al-yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahuda da Kiristoci ba su taɓa yadda da kai ba har sai me? Ka bi addinin su, sai ka bi addinin su. To ai muna ganin yanzu ana ba addinin su, sai ƙyale mutane. Addinin ka bi za su ƙyale ka, sai su biyo ƙasar ku su ta haɗa ku faɗa kuna kashe junan ku. Ba ƙasa ga ƙasa na Afirka ba, ai ba ka ba musulmi ba ne. Sai ta faɗa, so suke haɗa, so suke haɗa su faɗa. Ai Yahudawa ne da Kiristoci su suke haɗa su faɗa, su suke haɗa su faɗa. Allah ya kare mu. Allah ya ce fa qala alaihimul amadu, lokaci ya tsayi gare su, su waye? Yahuda da Kiristoci. Ke suka ainihin watsi da ainihin mai littafinsu, suka yi ta abin da dama da ainihin shari'arsu. Faqasat qulubuhum, ka sakamakon watsi da littafi zuciya za ta bushe. Idan za a ambaci Allah a gabanka, a faɗi girman Allah a gabanka, a faɗi ayyukan Allah a gabanka, zuciyarka bata ji komai ba, to ka tuhumi zuciyarka. A gaya ma Allah irin ainihin mulkinsa, irin ikonsa a tsakanin bayansa, a ce zuciyarka bata ci komai ba, to ka ce kai, to lallai kam zuciya ta ya duba ta, ta samu ciwo, ta samu ciwo. Littafinsa ba ruwanka da shi, ba ka aiki da littafinsa, ba ka karanta shi, bare ka san ma me yake cewa. To kaga zuciya duk za ta me, za ta tsatsa, sai ta zo ta bushe, ta zanto ba ta da ainihin tausayi, ba da imani, saboda ba ta karanta littafin Allah, ba ta bibiyarsa, tana tadabburinsa. Sai ga ɗan adam gashi amma ya zama dabba, saboda me? Yayi nesa da littafin Allah. To saboda Allah sarkin adalci ne, Ku duba yadda ƙarshen aya ce, sai ce wa kathirun minhum fasiqun. Bai ce kulluhum fasiqun ba, sai ce wa kathirun minhum, mafi yawa daga cikin su fasiqun, suna fita daga cikin da'a, ya tawayen Allah ne, ba sai da ka'ida tsari na Allah subhanahu wataala. Wannan kuma tsari na Allah, duk wanda suka yi abin kirki Allah baya ta nauyin kuma zai faɗa. Wallahu la yastahi min al-haqq. Sai Allah da ya jero munanan aqidu ne Yahudawa, sai Allah ya ce laisu sawa'a, bai zama ɗaya ba, ba daidai suke ba, ba dai ƙarƙar ko bai Yahudi haka yake. Sai ce min ahli kitabi, daga wanda muka bawa littafi, ma'abota wanda aka ba su littafi, ummatun qa'imatun, akwai wasu al'umma masu tsayuwa da daddare, yatluna kitaballahi, suna kan littafin Allah, ana al-layl, a sa'o'i na dare, wa hum yasjudun, suna sujada. Sifarsu yu'minuna billahi wal yawmil akhir, suna imani da Allah da ranar ƙarshe, kuma wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari, suna hani, suna umarni da kyakkyawa, suna hani ga mummuna, wa yusari'una fil khairati, ko suna gaggawa a cikin aikin alheri. Wannan su waye masu wannan ɗabi'ar? Yahudawan da suke da wancan munanan aƙida, sun kashe annabawa ma, har annabawa sun kashe, wa yaqtulun anbiya bi ghayri haqqi, har annabawa sun kashe, amma a cikin zaka samu irin waɗannan mutanen. Adalci ne na Allah. Allah ya karce wa min ahli kitabi man in ta'muru bi qintarin yu'addihi ilayka. Yace a cikin wanda aka ba wa littafi akwai wanda zaka bashi amana ta ainihin dukiya mai qintar, dukiya mai yawa, amma yu'addihi ilayka, zai dawo ma da shi gaba ɗaya, ko kwandala ba za ta ciwon kai ba. Sai Allah ya ce wa minhum man in ta'mal bi dinar la yu'addihi ilayka. Yace a cikin su ko akwai wanda zaka ba amana ka aminta da shi ka ba dinari ƙwaya, la yu'addihi ilayka, bai dawo ma da shi ba, illa ma dumta alaihi, sai ka tsaya a kansa, kai kamar kana yi domin so yake maka ce Allah ya isa. Kwarai kuwa ba shi me hujjarsa? Zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil. Kawai wannan ummiyi ba su da wani ainihin haƙƙi a kanmu, ba su da wani haƙƙi za ce wasu wani ta kuma musu nasu binti lilis, domin an halicce su da mu ne, haka suka ɗauka. Sai Allah ce wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamuna. Suna faɗar ƙarya ga Allah, suna jingina wa Allah, suna ƙirƙira Allah, suna ɗora wa Allah, kuma alhali suna sani. Bai huda ba zahiri ba, ba zahiri ne, yana da ilimin sa, ya san waye Allah, shi sa ya fi ka tsoron mutuwa. Ya san in ya mutu sun ya san wahala ta ya hada ita, ya hada wahala ya sani. Wala ba jahilci su koyi ba, shi dai Allah ya cire albarka a cikin su. Samun musulmi a cikin su akwai wahala. Eh, ana samu amma ɗaiɗai ku ne. Eh, Allah subhanahu wa ta'ala shirye mu. Wannan shine ƙarshe na wannan ayoyi da na wannan shimfiɗa na wannan babi. Shi ma nace wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma. Ce ayoyi a cikin wannan babi suna da yawa kusa da nuni, gaskiya ne. Za mu yi ga cikin hadisi. Wa Ali bin Umar radiyallahu anhuma, mun samu hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kada a garshe da mahaifinsa. Qala ya ce akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi mankibi, sai Annabi sallam yayi riko ko ya dafa kafada ta haka nan, ce manki manki nan, eh nan annabi ya taba nan ɗinsa. Babban mutum ya taɓa nan, ai aka ji wani daɗi, shi ka kawai masa Allah ya taimake ka, ko ba ga ba ne? Eh, kana ƙaramin mutum, babban mutum ya taɓa ka, ya ma haka, so ki kuma wata magana ta musamman. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun fi duniya ka annaka garibun aw abir sabili. Allah ya ba annabi dunkulallun magana, dunkulalliyar magana, magana a dunkule amma mai faɗi. Nan annabi yake abin da yake so ya koya wa Abdullahi bin Umar, ya koya al'ummarsa gaba ɗaya. Kowane ɗaya ɗauke mu kamar wancan mutumin.
Kamar wancan mutum ƙwaya biyu. Kun fi duniya, ka kasance a cikin duniya, ka annaka garibun, kamar bako ya je gari, aw abir sabilin, shi ma matafiyi ya ga shigewa ta garin zai ɗan yari zango, to ka zanto ɗaya daga cikin su. Kun san mutumin da ya je gari bako, kun san kullum tare yake zai tafi, zai kuma garinsa ko mazauninsa ko haka ne? Duk mutumin da ke matafiya ya yi zango a nan ya huta, kun san akwai inda yake so ya je. To ka zanto kamar haka, ka zanto kamar haka, ka zanto wannan mutumin kamar wannan mutumin da yake bako a gari ba garinsu ba, yana tunanin zai zauna dindindin, ba wannan tunanin. Aw abiru sabilin, ko kuma ɗan tabarki ne, matafiyi ne. Kan in ya ɗan yada zango a garin da Allah zai ɗan ci abinci ko zai samu wata bishiya ɗan yada zango ya huta ko sannan ya ɗora tafiyarsa ko ya je inda yake so ya je. To ka ɗauki rayuwarka haka gaba ɗaya. In ka ɗauki rayuwarka a matsayin bako kake a duniya, za ka yi shirin tafiya, ka san akwai ranar za ka je lahira. To kuma ranar da ba a gaya maka ba, sai ka ci gaba da shiri, ka ci gaba da ainihin shiri. Kuma shiri kai inda Allah ya taimake ka, ka samu musulunci, ka kawo za ka kawo kai ta sani me su menene abin alheri za ka yi kawai. Ga sallolin biyar muna yi kullum, ga nafiloli ana yi, ga karatun Qur'ani muna yi, ga zikirai safa da yamma muna yi, ga zikirin shiga ban ɗaki da fito daga ban ɗaki, shigo masallaci da fita daga masallaci, duk zikirai da kuma kai duk Allah zai baka lada. Rayuwarka gaba ɗaya addini ce, ka kafa rayuwarka. In kasuwa za ka je, addini ne. In ofis za ka je, addini ne. In gona za ka je, addini ne. Idan za ka je bare ma aikin ƙarfi, addini ne. Kuma Allah zai baka lada a ciki, domin kana yi don kare mutuncin ka da mutuncin iyalinka. Kaga gaba ɗaya rayuwarka addini ce gaba ɗaya. Idan ka ƙyale aiki ka tafi yin sallah, daga ibada kake ka tafi ibada. Eh, daga ibada kake ka tafi ibada. Wace ibadar lokaci take da ita aka ce dole ga lokacin da ake so ka yi, to ka bata muhimmanci da zai yi. Allah ya sa mu dace. Wa kana Ibn Umar, shi kuma Abdullahi dan Umar, shi kuma sai yawa almajiransa nasiha, yayi musu wa'azi, ya ce ya kula yana cewa idza amsaita, idan Allah ya azurta ka, ka kai yamma, fala tantazir sabaha, kar kai jira wai sai asuba ta zo ka aiki kirki hawa gari ya waye. A'a, daga yamman nan zuwa asuba ka san kai me kai wa me kai tsakaninka da Allah, ka san me kai, ka san me kai. Kar ka la'alla kafin asubar Allah zai ɗauki rayuwarka. Wannan mu an mana shi ne, amma a kaina mata ta mun gudanar ita ma ba ta yi da ita ba. Kwanan nan ita ma ƴar uwar matar ƙanin babanta, ita ma ga an kwanta da ba ta yi da ita ba. To kar ka tsammanin cewar yanzu ka kai Allah ya kawo yamma za ka kai asuba kuma a ta yi da kai, ba ka tabbas. To sai ka ga me za ka yi kafin kwanta. Kai azkar da ake yi, kai shiri Alaji. In kai azkar wallahi kai shiri. In ka mutu wallahi ka mutu a cikin fitra, akan fitra ka mutu, domin ka karanta ayatul kursi, ka ganta kullu da farki da nasi, ka mutu da tauhidi. Kana mutuwa ga zikiri, in ka tsaya akan wannan ba kenan fa, in baka sauran zikirin ba, kawai ka karanta ayatul kursi, ka amana rasulu, ka karanta ainihin kurola da farki da su uku uku, ka shafa su iyayen da ka shafa, wallahi kana mutuwa ka mutu akan tauhidi. Bare ma Allah ya azurta ka yi zikirin yamma, ga sayyidul istighfari. Annabi ya in dai ka mutu kafin ka karanta shi kafin gari ya waye, Allah zai gafarta maka, matuƙar ka tsinkace da abin da ke faɗa a cikin sa. Wanda kuma san sayyidul istighfar ko Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta.
Ɗan adam ya riga ya gama da kansa, ya miƙa wuyansa kansa gaba ɗaya wajen Allah gaba ɗaya. Ya nuna shi ba komai ba ne, ba isasshe ba ne, bai isa ba. Ya nuna kaskantacce ne shi a gaban ubangijinsa kuma dawa ka Allah yake so. Ka wanda ba komai ba ne sai ga ka zama nasa. Eh, in ka nuna kuma kafafa, to nan kuma sai ya fushi da kai. Eh, ba san girman kai. Girman kai wajen ibada. Ka nuna kai ba isa ba. Da ba ka san baka isa ba. To ka ƙara tabbatarwa a aikace, eh, baka isa ba. Duk kowa shi kowa yake cewa Allah, Allah yake cewa. Allah ya yi mu, Allah ya yi mu, Allah ya yi mu, Allah kare ni, Allah kare ni, Allah kare ni. Ba ka muke yi ba. Da mun shiga kai ba mu shiga garari ba, haka muna tabar lafiya ga mutum yana cewa Allah yi mun kaza, yi mun kaza. Ko ba ka ba ne? Lafiya da hakan nan ga dan adam ya ce Allah kai mun kaza, kai mun kaza, kai mun kaza, ya daga ya tai wani ya daga hannun sai dai yana yi. Wani ya roƙi duniya da lahira, wani duniya zai ta roƙo, zai ta roƙo, zai ta roƙo. Amma da wa ke roƙo? Allah yake roƙo. Ita ma ibada ce. Wai da asbahta, idan Allah ya sa ka waye gari, to fala tantazir masa, kar ka jira kuma sai yamma ta yi. Ai da yawa ana waye gari da mutane ko sun fita kasuwa ko sun fita aiki ko sun fita wanda tafiya wani gari ko sai dai a dawo da gawa mutum, ko kuma ciki wani ciwo kullum mutum yanzu zan sai aka yan mutuna sai kamar da asibiti ya mutu, wani mataki ana ya mutu yana same a mace yamma mutu ba. To kai ƙoƙari da safen da ka tashi wannan azkar da ake na sallar asuba, bayan ka zauna ka yi ko iya nan ka zauna ka yi, idan ka samu dama ka zauna har rana ta fito, har rana ta fito. To ko da an gungura kafin yamma dan Allah ya yarda ka samu ainihin abu da ka samu kuma ka yi shiri. Allah ya taimake mu. Wa khudh min sihhatika li maradika, kuma yana cewa ka riƙa daga kai amfani daga lafiyarka domin rashin lafiyarka. Eh, kuma wannan yana daidai da hadisi na Rasulullah da yake nuna cewa iktanimu khamsan qabla khamsin. Eh, daga ciki shine sihhataka qabla maradika. Eh, wato kai amfani da lafiyar da Allah subhanahu wataala ya baka ka bauta masa, ka tsaya kai ibada li maradika, dan rashin lafiyarka. Idan ta zo ba za ka yi asara ba. Kana aikin alheri ta same ka, da ta zo rashin lafiya ta same ka, ka kasa ko kusan da kake ba. Duk lokacin da kake aikata wani aikin alheri sai Allah ya ce a rubuta ma lada. Domin yanzu wani abu ya hana ka yi, rayuwarka tana da bata kare ba, ka numfashi, sai Allah ya rubuta ma lada na wannan aikin da kake, irin wannan aikin da kake. Kaga kana zuwa sallah a jami'i, kaga yake nan za ta rubuta sallolin ka, ta rubuta maka. In kana karatun Qur'ani, ka ɗauke ka dawo dora kanka za ka karanta wani abu cikin Qur'ani ko ya yake, da lokacin yayi sai Allah ya rubuta ma. In wani zikiri kake shi ma sai Allah ya rubuta maka. Shi yasa kai amfani da lafiyarka kafin rashin lafiyarka. Wa min hayatika limautika, kuma kai amfani da me? Da rayuwarka saboda mutuwarka. Idan kai amfani da rayuwarka kai yanda Allah yake so, idan mutuwa ta zo ka fi kowa farin ciki. Yan uwanka suna bakin ciki sun rabu da kai, kuma kana murna ka je wajen rahamar Allah. Kana dariya su suna kuka. Ai ba san sirrin ba, Allah ya koyi sirrin. Yan uwa suna ta kuka sun rasa dan uwa, kai kuma kana ta murna, alhamdulillah, Allah ya yi mun ni'ima, Allah ya yi mun rahama, Allah ya ji kaina, Allah ya yi mun bushara da wannan garaɓasa wanda ya gaya mutum a duniya ce zan same ta. Allah ya azurta ni, ya yi mun ni'ima, na yi masa biyayya a duniya, gashi kuma tun kafin je lahirar can da zai shiga zai aljanna ya saka min daga nan, bai samu tsoro ba, bai samu firgici ba. A kabari na amsa tambayoyi na lafiya lau, na an buɗe min ƙofa aljanna ina cikin ni'ima har a tashi a kiyama. Saɓanin wanda ya yi aiki da son zuciya, wanda ya fi son zuciyarsa a duniya, Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale shi ba. Kamar yadda ka sani, ana ba mu misalai a cikin rayuwa, ana buga mana misalai a aikace ake mana shi. Duk wanda ke karatu na zamani, kowa ya sani cewa idan aka zo kafe sakamako na ainihin kowanne aji, ‘yan ajin suna turo su gani ko ba sa gani, ba sa yi, suna yi.
A lokacin da ka tabbatar da abin da Allah yake cewa yau mutum ya wujuhu taswatu wujuhu. Idan za ka wasu suna annashuwa, suna farin ciki. Wani fuska za ka ma saboda murna har haske take tana walƙiya. Wata suwatu wujuhu, wani za ka ya turɓune, ya ɓata rai, baya son ma a san ma halin da yake ciki. Irin su masu yaƙi a yanzu ko? A irin su ne. Ko sa virus kankar wajen inda aka sa sunansu. Irin su ne. To me yasa bai wa kansa abin kirki ba lokacin da ake karatu? Bai tsaya ya mai da hankali ba. Kuma yanzu ana wa misali yanzu a aikace ga manomi ko? Bayan da wani ta shige ba, yanzu an gama ruwa ko? Yanzu me ake yi? Girbi ake. Yanzu amfani da aka samu shi ake gyarawa ko? Yanzu ana wanda bai yake da gona bai shuka bai gyara ba. Da Allah zai ɗiba. Damuwa zai ɗiba da baƙin ciki. Amma wanda ya gyara fa za ga yana dariya. Har gona da ake bin mutane za a sai shinkafa ko za a sai wani amfanin gona ko? Har gona ake bin ka saboda an ga ta yi kyau. Wanda bata kyau ai ko kallon gona ba za a yi ba, sai da ce kai wanda ya yi asara, wanda ya yi sakaci. Eh, ko ya yi asara a ce ko a ce ya sakaci, ko a ce to wanda ya samu jarraba. Haka za a yi kalmomi daban-daban dai, ƙarshe dai kalmar tana nuna cewar wannan dai mutum bai samu abin da ake so ya samu ba. Abin da yake so ya samu bai same shi ba. Haka rayuwa take, kai amfani da ita a duniya saboda mutuwarka. Ko mutuwar nan ka san dole ta zo fa. Dukkan mu nan ba mai son mutuwa, dukkan mu nan wallahi. Shi dai dole za ta zo mana. Ba wanda yake so. Eh, ba ai ina son mutu, wallahi ba wannan mutum. Babu shi. Shekara da zauna Funtuwa, a wata dattijuwa ba ko ce mutu. A lokacin ta fi shekara. Ita ce da ke Allah ya kawo mutuwa, Allah ya kawo mutuwa. Ba ta tashi. Ba ta tashi. Saboda kawai sai wani jikanta sai ya shigo gida da gudu. Sai mama, mama, mutuwa, mutuwa. Ba sai ta tashi. Wala tashi ta. Wala da ba ta tashi. Amma wani ga tashi, a ba ta so kenan. Ba wanda yake son mutuwa. Sai dai an fi ƙarfinka, an fi ƙarfina, an fi ƙarfin mu. Kamar da aka samu nan namu ba san aka samu shi ba, aka mutu za ta zo lokacin da mu sani ba. Sai dai an ba mu dama mu yi aikin da Allah zai yi da mu. Kuma Allah ya gaya mana me za mu yi ya yi da mu. Ya rage kawai namu. Sai mu dage mu yi aikin, mu yi addu'a kuma Allah ya karɓa ko? Allah ya sa mu dace. Saura minti 7. Bari mu za mu ci gaba da hadisan ko da fara muka. Wa anhu, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kada a gare shi, radiyallahu anhu, Allah ya kada gare shi da mahaifinsa, anhuma, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzo Allah sallam, lalle annabi sallam ya ce, ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yusi fihi yabitu laylatayn illa wasiyatuhu maktubatun indahu. Ce haƙƙin musulmi ba duk abin da yake haƙƙi akan musulmi shine yana da abin da zai wasici da shi, yayi dare biyu face wannan wasiyar tasa ya rubuta ta. Matuƙar yana da abin da yake so wasici da shi, to haƙƙinsa ne. Haƙƙinsa ne rubuta wannan wasiyar. Wani lafazi ne na Bukhari, amma lafazin Muslim ce yabitu salasa layali, ya kwana uku, dare uku kenan. Qala Ibn Umar, Abdullah Umar rawan hadisi ya ce, ma marrata alayya thalathatu, ya ce kwana uku ba su shuɗe mini ba. Ma marrata alayya thalathatun منذ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ذلك إلا وعندي وصيتي. Yace ban taɓa kwanaki uku sun shuɗe mini ba, tun da na ji manzon Allah sallallahu ya faɗi wannan bayanin nasa, face wasiya ta da na rubuta ta. To wasiya kala uku ce. Akwai wajiba, Akwai muharrama, akwai mubaha. Wajiba shine duk lokacin da mutum ya yi wasiya a ba wani kaza a cikin dukiyarsa, wajibi ne a baya. Duk mutumin da ya yi wasiya wani ya riƙe ‘ya'yansa, shi ne zai kula da ‘ya'yansa, wajibi ne wannan wanda aka kula don ya ɗauka. Wajibi ne. Wannan ita ce wajibi. Amma an sani cewa ba a yi wa wanda yake mai gado wasiya. Magaji ba a yi masa wasiya. Duk wanda yake da rabon gadon ka, to in ka wasiya, ka masa wasiya, to bai halatta ba. Bai halatta ba. Wasiya muharrama shine mutum ya wasici da dukiyarsa ga ɗaya daga cikin magada. To wannan wasiyar ba a zartar da ita, haramun ce. Ko yi wasiya da abin da ya wuce sulusi. Misali, ya dukiya ce a ɗebi rabin dukiyarsa a bayar, ba za a yadda ba. Sai an sauko ƙasa a dawo kan sulusi. Wannan ce muharrama. Duk magajinsa in yi masa bai halatta ba. Ana akwai gaba ƙwaya ɗaya da aka takan shigewa ba da yawa, mu ɗaliban ilimi tana shige mana duhu gaskiya, da yawa tana shige mana duhu. Ita ce yanzu mutum yana da 'ya'ya mata ko yana da 'ya'ya maza, sai 'ya'yansa akwai manya akwai ƙanana, sai ka aurar da 'ya'yan nan lokacin auren su yayi, mata ko maza. To idan ka zo mutuwa, bai halatta kai wasici cewar a ɗau dukiyarka a yi wa ‘yarka wance aure ba da cikin wani dukiyar. Wasiya. Ko kai wasici ɗanka wani tun da shi baka sai masa gida ba a cikin dukiyar da ka bari, kai wasici a ɗauka a sai masa gida, wannan ba zai yiwu ba. In dai ka mutu ka mutu kawai. Malamai suka ce, Malam Muhammad bin Salih Al-Utsaimin, Allah ya masa rahama, yake cewa da yawa ɗaliban ilimi ba su gano wannan mas'alar ba. Yanzu lokacin da ka iya sa a kai ka makaranta jami'a, shi kuma wannan yaron ɗan firamare, ɗan naziri ne. A lokacin buƙatar ka za a yi ma ko buƙata iri da za ka yi da ɗan naziri, ko buƙatar za a yi masa. Lokacin ɗan ka isa aure, kana da iko za ka gina masa gida, za ka gina masa gida, kai masa aure. Kuma kana tun da tsarin ka gidan tsarin ka ne, idan ɗan uwansa Allah ya raya kai shi ma zai aure, za ka masa gida. Shi ma ɗayan haka, duka za ka iya musu. Wancan ƴaƴan da ka auren mata su ma duk abin da kai mata a irin nata lokacinta, ita ma wannan lokacin ta yayi za a yi mata in kana raye. Amma in kada su fa, to duk wanda ba a yi wa ba ya shiga ƙarshen gado. Sai dai in ƴan uwa sun yi maslaha, haƙƙinsu ne, su ce to tun da baban bai kaza ba, to za mu cire kaza don suwa da wani. Ba wani maslaha ce, ba wasiyar ka bace. Wasiya kaga wajibi ce a aiwatar da ita, amma ta saba haramun ne a aiwatar da ita. Mun gane wannan? Allah ya samu dace. Sai wasiya wata mubaha shine mutum zai wasiya da dukiyarsa ko ya ba da ainihin 1/5 khumsi, ko ya ba da rubu'i, ko ya ba da ainihin sulusi. Ba a yin wasiya sama da haka. Iya nan ya halatta ka ba da dukiyarka. Eh, Allah ya samu dace. Wannan shi ne a taƙaice a abin da hadisi yake bayani a kai game da wasiya. Sai mu yi mu gaskiya mu saba da ita, gaskiya. Gaskiya ba wuce saba da wasiya ba, gaskiya. Ba zan iya cewa ni ban taɓa sani, ban taɓa ji gaskiya. Ban taɓa ji ba. Wani mai kuɗi da wasiya kafin wani ce dukiyata a ba ƴan uwana wanda ba su gaje ni ba. A ba su, ya ƙyale kuɗi, ya san ya ƙyale kuɗi kamar kaza, zai ƙyale kamar miliyan 1000. Ya ce a cire miliyan 200. Ɗaya bisa biyar kenan ko? Ya ci 200n nan a raba ƴan uwana wanda ba su gaje ni ba.
Kai miliyan 50 ma ba taɓa ji ba. Kuma na samun ƴan uwan da masu kuɗi suke mutuwa suna kiran biliyoyi suke bari ba, akwai da ya bari trillion ba, ba trillion ɗaya ba, akwai da ya bari. Amma ba wani wasiya a ciki, ba shi da wasiya, bai rubuta ba, bai faɗa ba, bai rubuta ba. Tarbiyyar ce kan ba mu da ita. Ko ba haka ba ne? Ba mu da tarbiyyar, amma Laraba suna da ita. Su suna da wasiya, suna da ainihin wannan al'ada ta wasiya. Amma wannan kuma abu ne na alheri. Abu ne na alheri. Amma gaskiya da yawa ba ƙasar mu dai ta Hausa mu san wannan wasiya ba gaskiya, mu san ta ba. Abu da muka sani ne mutum yana raye ya ɗan yi kyaututtuka ko? Abu da muka sani kenan ya ɗan yi kyaututtuka ba ƴan uwa haka, ya ɗan ba su ɗan abin da ba za a, ya ɗan gina gidaje kamar da Alhaji Aminu yake, ya ɗan gina gidaje haka a unguwa sai ce ya ba ƴan uwansa wani da wani da wani je an ba su gida kaza a unguwa kaza. Shi Alhaji Aminu ma na san yana da wannan ma ɗabi'ar, banda shi ban san wani mai kuɗi ma da yake wannan ba. Ɗabi'ar ya gina gidaje da yawa ya ba ƴan uwansa. Ba dai ba ƴan uwa na jini. Wane jika ne na gidan ko ɗan jika sai ce a bashi a kai shi a gida kaza shi an bashi ya yi wannan yana da wani alheri shi. Ya fi kowa kuɗi a Kano a zahiri. Kai kasuwa ko? Ya fi kowa kuɗi a zahiri ɗan kasuwa. To,
Akwai wani Gerawa.
Na'am.
Gerawa. A ƙauyen su.
Na'am.
Sunan ƙauyen nasu Gerawa, sunan shi Alhaji Sani.
Na'am.
Wani ƙauyen su Gerawa.
Mashahuri ne ai.
Yana yawa, yana gina mutane gidaje a
Ya kyauta. Allah saka mai da alheri. Ai shi ne alherin ba, shi ne arzikin ai.
Mai gidan
Kuma wallahi abin da zai baka sha'awa.
Mai gidan mai ne. Gerawa.
Da kamfanin mai. Yana da gidajen mai, yana da gidan mai, man gyaɗa.
Kamfani, yana da gidajen Man gyaɗa.
Eh. Ai ka sauran karatuttuka ma yana ɗaukar karatuttukan malamai da yawa. Eh, karatun Malam Dr. Sani da Dr. Ahmad da sauran malamai da yawa ɗaukar karatukan su. Da yawa ya ɗaukar nauyin karatuka. Ai arziki in Allah ya baka, ba Allah ya baka dan kanka ba, a'a, ya baka dan talaka da kuke rayuwa tare da su. Idan ka tsaya da gaske da ka nutsu, ɗan abin da za ka ɗauka kai wannan gidajen, wala ba wasu kuɗaɗe masu tashin hankali ba. Gidaje irin da za ka gina bulo da bulo ba irin na masu kuɗi ba. Wala ka gina gida 1000 za ka gina. Gida 1000 za ka gina a kuɗi yau za ka rena kuɗin. In kai mai kuɗin ne. Da wasu saboda da har abada wani lokacin ana samun nesa da mai faɗa. Wani lokacin wanda suke kewaye da mutum ba su gaya masa. Ba su gaya masa abin da zai amfane shi gobe kiyama ba. Kullum abin da su kawo masa ci gaban dukiyarsa. Ganin suke suka kawo masa kishe wanda zai fara faɗa, zai fara cewa so suke rabar da dukiyar tasa. A'a, ai a hankali ake nuna mutum. A hankali ake nuna mutum. Allah sa mu dace. Insha Allah za mu tsaya nan sai kuma Allah ya kasance mai zuwa sai mu dora daga hadisin da malam ya kawo. Allah ya amfani da mu da abu da muke karanta. Allah ya sa zama hujja gare mu hujja akan ba. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.